Al'adar yanke yatsa na ƙabilar Dani.
Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.
Dani ƙabila ce da ke tsakiyar tsaunukan yammacin New Guinea a cikin kwarin Belin Bali, wato Highland Papua na ƙasar Indonesia. Kusan mutane 100,000 suna zaune a cikin kwarin Belin, wadda ya ƙunshi wakilan ƙabilan Dani. Har ila yau an san su da al'adu iri daban-daban, ciki har da wadda ke da ban mamaki, wato al'adar yanke yatsa. Yanke yatsa al'ada ce da aka saba yi a cikin ƙabilar Dani, wadda suke yi don bayyana raɗaɗin baƙin ciki a yayin da aka rasa masoyi ko ɗan uwa. Da zarar dai wani daga cikin 'yan uwa ya mutu ko kuma wani makusanci, to wani daga cikin ahalin wannan dangi dole zai yanke yatsa, sannan a ƙona yatsan ya zama toka domin a adana ta a wuri na musamman. Bugu da ƙari, suna yanke yatsa ɗaya ko fiye da haka don kawar da mugayen ruhohi da taimakawa ran mamaci ya samu sararawa a lahira. Haka kuma kabilar ta Dani sun kasance idan saurayi zai yi aure, wajibi ne je gaban amarya da 'yan uwanta, ya yi amfani da makami mai kaifi ya datse babban ɗan yatsansa na hannu, kuma ya bawa amarya kyauta don tabbatar da soyayyar da ƙauna da yake yi mata. A halin mutuwar miji kuwa, wajibi ne mace ta yanke 'yan yatsunta na hannu gaba ɗaya a binne su tare da gawar mijin. Ammar Wakili Shanono, SNN Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.